Allah ya ce dan a sanya ta wa'azi ne da gargaɗi, wanda kunnensa mai kiyayewa ne zai ji, sai ji. Kullum Allah halaka da alƙarya ko aka kifar da wasu mutane ko aka maski aka shafe su ko aka hargitsar da ƙasar, to abin da Allah ke cewa ka kula, wa'ancan ga laifin da suke aka yi Musa, kai ma in kai haka za a yi maka. Shi ne Allah ce dan a sanya ta tadhkiratan wa'azi, an gane, kuma wanda yake da kunne mai ji, ba a sa man waƙaran ba, ba a sa man gaɗa ba, shikenan sai ya ji abin da aka yi masa. Wanda bai ji kuma ba zai iya ji ba, har Allah ya kama shi da wannan azaba. Allah ka tsare mu. Na'am.
فإذا نفخ في الصور نفخة
Wahida. Allah ce fa'iza nufika fi suri, idan muka sa mala'ika Israfilu ya yi busa a cikin ƙaho, busa uku ake. Ta ɗaya a gigice, a ɗimoce, a firgice, hankali ya tashi. Har ma Allah ce ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u dhatu hamlan hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ba dan Allah ne ya faɗa ba sai a ce ƙarya ne. Allah ce idan muka sa Israfil ya busa saboda bala'in ranar, an gane, wata ba'uzatin hamlan hamlaha. Allah ce mai ciki ɗan watan sa 4, ka san ya halittu, ana busar, Allah ce sai ƙasa ya fito daga cikin uwarsa, ya ja mahaifar, ya tsinka, ya yi nan tenan wata 4. Yawma yaj'alul wulidana shiba. Allah ce ranar da duk yaron da ya fita a guje kansa zai faɗi ba saboda furfura, saboda tsoron Allah. Yaya Allah ya siffata wannan ba fa alƙiyama ba ce, a'a, ya gutsira ce ta zo. An gane, shi sa annabi ya faɗi alamomin tashin alƙiyama kafin su zo, kuma duk ga su muna gani. Ya ce kayan da Allah ya tanada aljanna za a rinƙa ganin su a duniya, ga su muna gani. Ya ce kuma abubuwa na bala'i da musifa za su fara a ƙarshen duniya, ga shi muna gani. Za a yi ta kashe-kashe a ƙarshen duniya, ga shi ana gani. Wannan ne bai zo ba. Waɗannan ƙananan mun gan su. Ita al'umma ta za su cika da abin da Allah ya ajiye aljanna, za a fito musu da iliminsa. Yanzu ba gashi ba, kalli fitilan nan, ba a taɓa yin ta ba a duniya tun zamanin Adam. Allah bai da hikimar yin fitilas, annabawa sai da shi, sai ce ba za mu ba ku ilimin a yanzu ba, a kowanne muka ajiyewa da shi da al'ummarsa Annabi Muhammad. Shi yasa ga duk irin wa'ina ba dama can da su, amma Allah ya hana ilimin kimiyya a fitar da su. Kalli keke, duk duniya ba wani fasihi da Allah iya da ya keke a zamanin baya. Tun daga Adam annabawa 120,000 da 4,000 ba su taɓa ƙirƙiro keke ba. An gane, daga jaki, doki, raƙumi, alfadara, shikenan. An gane, yanzu kalli al'ummar Annabi Muhammad. An yi keken, an yi mashin, an yi adaidaita sahu, an yi mota, an yi jirgin sama, an yi na ƙasa, an yi kwale-kwale, to an yi kumbo, ba abin da ba a yi ba. Haka ne, waɗannan duk da babu su gaba ɗaya. Shi sa in zamani ya zo canja ake yi. Ko karatu ne in ka zo in zamani zo ka tafi da zamani. In baka tafi da zamani ba, a da karatu za ka yi. Duk ba gashi ba, dan wa Allah wa'annan ba dan mu wani. To akwai jirgi a aljanna, akwai mota a aljanna, ba mashin a aljanna, ba keke aljanna saboda wahala ne. Mashin sai ka murɗa, ka buga, ka sa giya, ai wahala ne wannan. Ita ko mota aljanna tafin ce Allah yi, tafin za ka yi. Zan je gun wane, la ilaha illallah. Allah shi kenan, wallahi shi kenan. Haka Allah ya tsaro ta ita aljanna. Ai duk abin da ka gani in ka faɗa maka yi zaman ka, ba kai za ka tuƙa ba, ita za ta tuƙa kanta.
Shi sa ake cewa ka bi Allah kai dai, wancan abun da ya ta za ka je ka same shi. Ita za ta tuƙa kanta da kanta, kuma ta kai ka gun wanda za ka je ta ajiye ka. An gane? In ma kai bacci ta dan da dungure ka ta ce ka tashi an sai dai ka buɗe daga motar taka, saboda motar ka san ta ne ta kun ci. Shi sa duk abin da za a ce kai ko dan kai aka ce Allah ya mutane sai a ce eh kaɗan da ikon Allah. Ba a Musa wa Allah. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya ba dan mu ya ba. Ya yi jirgi dan shi ne? Ya yi mota dan shi ne? Ya yi jirgin ruwa dan shi ne? Ya yi jirgin ƙasa dan shi ne? Duk dan kai dai mutum ya yi Allah. Alƙiyaman ma kai mutum dan kai zai tashe ta. Duk wannan rigimar da ake ba kai mutum kai Allah wannan tare ne. Allah ba zai shiga aljanna ba. Mala'iku ba su shiga aljanna su ji daɗi ba. Kai dai mutum kai Allah ita na dawa ice zan ma rahama, zan ma abuwa, zan ma gafara, kai dai biye ne ka kyautata abin da nake so ka zo mutum za ga abin da zan maka. Yanda ba kai na ƙirƙiro haka na tanadar ma gun rayuwa. Rayuwar nan ba a nan duniya ba ne. A nan duniya aka ce Allah ka gafarta min, Allah ka yi mu rahama, sai Allah ce to bawa na in ka gaskata ni imani da ni abin da nake so zaka zo ka same ni. Ba a nan duniya Allah zai gafarta ba, ba a nan Allah zai ma rahama ba, ba a nan Allah zai jin sai ka mutu an tashe ka, ka je gabansa can alkiyama a baka certificate a hannunka da dama, ba na ake samun rahama ba. Nan duniya me ake samu a duniya? Kai kana tunan duniya wata aba ce da duniya girmanta ya yi daidai da fiffiken sauro da Allah bai tashe ka ba. Haka manzon Allah ya faɗa a hadisin Buhari da Tirmidhi. Duniya da darajar ta abun Allah da ta kai fiffiken sauro da Allah bai tashe ka. Kalli sauro, kashe shi ma kake yi. Ba kashe shi kake ba, da ga gani zai kai duka, ga azali. Eh, to haka ne ai. Kusa kullum abin da muke so da su bayan Allah, in Allah ce ga wani abu da yake so, kai ƙoƙari kai. Abin da kai kuskure za ka kuskure. Ba wani wanda ya isa ce ba zai saba Allah, babu shi. Sai dai saban Allah so kai gajere dan ƙarami wanda za ka yi saurin tuba a kansa. Amma batun baka saban Allah ba bai taso ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala na taɓa gaya muku, idan Allah ya baka aljanna komai naka zazzage shi ake, komai naka canja shi ake, komai naka fitar da shi ake, ganin ka ma sai ya canja, jin ka i canja. Yanzu abin da ake a cikin Gwammaja a nan ba a yi. Don kana aljanna duk za ka yi. Inda ba ka zaton jin kai za a da a toshe muke, dan duk muke ba. Iyakacin mu nan da nan kawai shikenan. Allah wallahi in gani ne sai ka hango in kana nan jannatu adane. An gane? Jannatul huldi. Sai kana jannatu adane sai kake so ka ga wani abokinka. Ka san aljanna akwai abota. Abokinka nan ya shiga aljanna Allah ya baka, sai ka ce gun wanda zan je. Sai ka tashi ka je, amma kan ka je ma sai ka hango gidansa, mala'ikan da yake ma sabis yake kula da kai, ima komai da komai da sauransu a aljanna. Ma'ana me kake so? So nake in shiga hotel ɗina, zo mu je kawai. Sai ya tafi. Sai kwawo da ta ba ma zai kawai. Yace ka ganta kaza kaza ce za kai kana yi kawai sai ta ɗauki ka so. Haka take yi ai. Duk wannan abin da ake na duniya Allah ne ya tsara shi a aljanna. Photocopy ne. Kai dai ba Allah kai kallon yadda za ku yi da rayuwarsa. Allah fa da kansa zai ɗauki rayuwa irin tasa ya baka, amma a nan duniya haramun ce a gare ka. Amma ka je can gabansa wannan rayuwar dai da kake jin labarin ita zai baka. Ka gani? To me yasa ba za ka ba Allah ba? Yana ta sifata ma na kashe wani, na kashe wani, wani mun ta'addanci, ya fanɗare mu, ya kashe mun bayina, kai ma ka kula. Na yi tanadi saboda kai mutum. Allah ya ce da Annabi Muhammadu, na ƙirƙiro bayina, na halicce su dan kai, su kuma ne abubuwa don su da yawa. An gane? Abubuwa da yawa Allah, bishiyoyi don wa Allah ya su. Dan mu duk ba gashi mun sa kayan bishiyoyin ba, duk kayan da bishiya ce. Ko ba bishiya ba ce, ita ce ake sarrafa ta a mana kaya kala kala. Mu nan ba mu da abubuwa. An gane ai. Duk abin da za ka gani daga ƙarfe sai bishiya, Allah bai saukan ma da kayan sawa daga sama ba a duniya. Masu ilimin kimiyya suke fitar da duk wani kaya da ka sani bishiya ce dai ake sarrafa ta.
Idan kuma wannan ne ƙarfe ne kake tunani, ƙasa ce da dutse su suke fito da wannan. Kaga abin ilimi ne. Shi sa Allah subhanahu wataala ya yi abubuwa da yawa domin kai ma. To me yasa in an ce an yi abu dan kaza sai zuciyarka ta rinka baka ba haka ba ne? Ba haka ba ne. Ilimi yanzu ya fi ƙarfin nan, sai an fice wannan abu ma ai. Gashi an waye ratata. Allah subhanahu wataala na sha gaya muku. Waye ne alhayyu?
Allah.
Waye alqayyum?
Allah.
To idan ya baka a ƙofar aljanna ko inda za a je certificate din da za a baka a nan za a manna ma ita. A ce ga hayyu nan ga qayyumu nan, ana sawa sai ta shiga jikinka. Har abadan ba za ka mutu ba. Har abadan kuma kai biloniya ne. Ba za ka yi talauci ba. Komai kana da shi. Waye ma wannan abun? Allah ne. Tun ba duniya ba mala'iku Allah ya kirkiri aljanna ya ce zan fidda Adam da zuri'arsa sa su aljanna. Tun bakan yake ma ni'imar. Me yasa kai dan Adam ba za ka tsaya ka nutsu kai ba biyayya da ya kamata ka yi masa ba? Kuma kaga in baka mutu ba kalli unguwarku, ɗau carbi kewaya gidan wani sai kai ta ƙirga wane ya mutu, wane ya mutu, sai ka cika carbi. Wata ran kai ma wani zai ɗau carbin ya haɗa da kai, kai ma ka tafi. Ba haka ba ne? Haka ne ai, haka ne. To shi sa Allah subhanahu wataala ya yi hikimomi, ya yi dabarori kala-kala wanda zai ja hankalin 'ya'yan Adam. An gane, in an ce alƙayyumu tsayayye da kansa wanda bai jingina da kowa ba, to in Allah ya baka aljanna za ka tsaya da kanka ne, baka buƙatar kowa ima. Duk abin da kake buƙata Allah ya bashi. Me za ka nema gun wani? Ba abin da za ka nema. Gida ne na sha gaya muku, gida ba 50,000 za a baka. Akwai abin da ya fi wannan? Me za ka bi Allah ya baka gida 50,000? Kaga babu. Illa biyayya gwargwadon ikonka. Ya baka rayuwa ta ba za ka mutuwa ma an zo an kashe ta, ba mutuwa har abadan abada. Ya mai da kai mai arziki, komai kake so a gidan akwai. Akwai hotel a aljanna, akwai kayan da ake zuba hotel a aljanna wanda a nan duniya ba irinsu. Amma an ambace shi ne wajen shaƙatawa, wajen jin daɗi. Allah ya yi nasa don kai ɗan adam ka taƙaita a nan. Kar ka je ka faɗa saɓon Allah. Ga Allah can yi ma hotel ɗin. Me hotel a nan ne? Ba gun jin daɗi ba ne? Mai kyau gun abinci da gun wanka a AC ba shi kenan ba? Wanda ya ɗan yi haka mata da abubuwa. Haka ne mana. Ba haka ne? In yi karkace wannan ce matsalar. A sha giya ba shi ba ne? To Allah duk ya tanadi wannan masu kyau. Ya ma hotel, ya ma matan, ya maka giya, ya maka kayan jin daɗin ga baki ɗaya. Komai Allah ya zuba ma shi a cikin aljanna. To me za ka yi? Kuma kullum Ƙur'ani ne yake gaya ma ka matso Allah, kullum matso shi kake. Kullum kullum duniya tana cewa ya ibna Adam, shekarar ka 100 Allah ya tsaro ma yau kai 50 saura 50. Kana ganin girma kake nan ko ƙasa kake? Ƙasa kake. Lokacin yana yi kirin shi kenan. La yastaqiruna sa'atan wala yastaqdimuna. Ya ce sakan ɗaya in bai ba za mu ɗauki ranka ba, sakan ɗaya kuma in ya cika in duk duniya gatan ka ne ba wanda ya isa hana mala'iku mu su kashe ka babu shi. Kaga ba sai kau kanka faɗa ba. Kuma Annabi Muhammadu da ya mi'raji, Allah ya nuna masa gatan da yawa al'umma Annabi Muhammadu. Allah ya ce ai al'ummarka ba za su yi ga aljanna a wannan yanayin ba. Annabi ikan yi Laraba kyawawa. Allah ya ce ai ba haka za su yi aljanna ba, sai mun canja kamar su, kyansu sai ya ninka wannan ba adadi. To inda aka yi wancan laraban kuma haka ne. In dai ka samu aljanna inda Allah ya bi wancan, kai ma haka ne. Na sha gaya muku abu tara Allah ita nada ko don wannan ai ka tsaya ka nutsu. A ce Allah ya tanada abubuwa don kai, zai canja ka, isa ke ma ƙira, isa ke ma fasali, ya ma rahama, ya ma albarka, ya ɗaukaka ka, ka zama maƙocin Allah, ga gidan Allah ga gidanka, kai wani irin mutum. Ka tsaya ka nutsu. Kai ma maƙocin Allah za ka zama, duk ɗan aljanna maƙocin Allah ne a sama. Akwai daɗin da ya fi wannan? Allah da ya halicce ka ya ce ka zo ga na baka waje, ni ne maƙocinka.
Wallahi kuwa. Kawai dai in ka leƙa ne ba za ka gan shi ba. Allah wallahi to haka ne ai makocinka ne. Haka Annabi Muhammad ya faɗa alaihi salatu wassalam. Shi sa Allah da ya tara tanadin aljanna sai ya ce kai ɗan adam akwai matattakalar da zaka taka ta zuƙe duk wani yare da kake ta baka yaren Allah, yaren Qur'ani, yaren Annabi Muhammad. Ko baka san alifin ba a ranar kai balarabe ne, baka ji daɗi ba. A ɗauki kyan Annabi Yusuf a baka, kyan Annabi Yusuf sai haɗa mutanen duniya kyan su tara a manna ma kai kadai a cikin aljanna, haka zaka shiga. A ɗauki ɗabi'a fiye irin ɗabi'ar Annabi Muhammad, duk ɗan aljanna ita yake shiga aljanna. A baka tsawo irin na Annabi Adam zira'i 60, duk ɗan aljanna ba gajere. Ka san dai wancan falwai ko? To kamar falwaya za a mai da kai zabgeje. Ai ba ɗan kuci ba haka yan buzu buzi mu haka. Zabgege Allah zai ba ko gaba mu ma fa gaban mu da za ta fito sarta sarta ne. Ka gane ko? Akwai wani wada a zamanin Annabi Muhammad da Utbatu dan Rabi'a da Abu Jahal da shi wadan da Walid ibn Mughira kai suka tuwaka. Sai Walid ibn Mughira sai Abu Jahal ya ce kai an yi ka gajere ga masu yin mutanen na irin Annabi. Ina zuwa sai Abu Jahal ce Rasulullah kuka wannan gajere? Ce ba muka shi ba, Allah ne so ya gan shi haka, kai ba so ya ganka haka. Ya ce a canja shi in tun da ku kuke yi, ce ba mu muke ba, Allah ne yake yi. To a canja shi mana. Ka je kai canja kawai. Sai wani tsohon Annabi ce eh an canza mu za mu yi imani. Haji sai Annabi ce za ka yi imani da Allah? Ya ce eh. Allah ɗaya ne eh ka yarda na yarda. Annabi Muhammad ya ka sai zai ce sai na Usman ba ruwa sai ga Jibrilu. Allah ya ce jikinka tsarkinsa ya fi tsarkin tsarki. Ba sai kai alwala ba, ka san annaba sai sun wala suke fitar Allah, amma shi Allah ce ba sai kai ba abin da za ka yi. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam sai ce da waɗannan matso ɗan gijan ne haka tsoho ne da 'ya'yansa. Annabi kawai sai ya ɗauki ɗan mayafin sai ya ɗora ma haka. Annabi ya dafa kansa haka ba sai ya rinka zaro waɗannan ba, kawai haka yake wadan sai biyo hannun Annabi yake ko ina fita yake, hannu ya fita nan nan ma kafa ta miƙe, fuskar da toloko ta miƙe, jikinsa kawai sai ga zabgegen ƙato. Ya ci har sunan haka nake dama ci haka kake. Ya faɗi kan kafar Annabi ya sumbanta, ya Rasulullah kai min izini dan Allah a rungum kan nan naka mai albarka. Yace rungum irin guma, runguma hannunka irin guma, ita fa a guje zai faɗi ya sujada. Annabi ta boka waɗansa me zaka ya ce sujada ne maka. Yace saboda me zaka ya ce saboda Allah ya mi ƙarfin kayan da dogo da dogo. Sai manzo Allah ya ce ai duka Allah ne ka, duka haka Allah iso yi ka, ne Annabi ne bawan sa ne. Wannan wadan yayi imani da Allah iya yarda da Annabi, mutane suka cika, ya tafi gida, mata ya'ya suka ji ya haka sai ce Annabi Muhammad wallahi shi ne kawai da ya rinka kawai sai rinka fito da ni. Eh ka ji manzo Allah alaihi salatu wassalam. To ka ji wanda ya masa ba, duk wanda izo neman labari kai sai ce a je gun Annabi. Dan Allah dan Annabi, wayannan duka abubuwan ayoyi ne Allah yake nuna ga aya nan, kuma ba Annabi ba, duk Allah ya bi annaba ayoyi kala kala an ba su. To shi sa aljanna ba gajere sai dogo kamar falwaya, dan shekara 40 Allah zai tsaye da kai. Kuma kaga ba furfura, gemu irin wannan haka duk babu a aljanna. Wani gashin baki da duk babu, sai dai gashin ka tun daga nan har gadon bayan ka ike, sai dai ma ka naɗo shi ka zuro shi nan inda mace za ta yi ado haka za ta yi ado, ba za ta nuna ma wani abu. Kai ma ka gashi. Allah gashi da kai ma sai Annabi Muhammadu yace ai yan aljanna Allah ne musu ado da gashi tun daga kansu har gadon bayan su yake, mazan fa matan har kusan dunduniyar su yake naɗe shi ake. Allah canja ka idan ka komai naka ya fito, Allah ya mashi. Sannan Allah sai zana ma za ka dawwama cikin aljanna har abadan abada. An san dai abadan abada, amma sakan ɗaya ba za ka ƙara yi ba a rayuwa. Dan wai ka tsufa ba tsufa aljanna, an gane, ba ɓacin rai aljanna, ba za ka yi mazi ba ka gan shi a aljanna, Ba wadi, ba za ka yi fitsari ba. Dan aljanna ma Annabi Muhammadu ya ce a duburansa ma shafe ta ake, dan ba zai tusa ba zai kashi ba. Dan Allah, wace irin ni'ima ce Allah bai sama ba? Amma a nan duniya ba a yi wayannan. To amma can sai Allah ce duk ba za ka yi ba. Gun tsartar da yau Allah bai kirkire shi a aljanna ba saboda tsarkinka da tsarkin aljanna. Wallahi ba za ka taɓa jin to ai ba nan ba ne ai ta basir ɗan karo mawaye da can. Allah wallahi can ina ruwanka da wani basir ɗan karo, ba ruwanka da wannan. Allah ne ya yi ka ya mai da kai original nan, ai dukai dai a sha kana kallo ba duk so nake ba haka ba ne. Amma can aljanna ba wannan ibadar da Allah ya ce kai ma'ana wace ake nabi ce ba ne, sallah ne, azumi, azumi sai shekara. To aljanna ba kai ba ibada, ba za ka taɓa yin ibada ba. An ruguje ibadar ma gaba ɗayanta. Sannan Allah ya fito ce bayina a duniya na ce in kun bauta mun ban ƙaru ba, in kun saba mun ban ragu ba, kyauta da nake ba ku ba ta rage taska ta la ilaha illallah ba. Ita to yanzu gashi na muku kyautar da ta fi kyautar duniya. A duniya sai ka sa mutum dubu ba su da gidan kansu, ba ka ba ne? Amma a can ko in dai Allah ya baka aljanna to kana da gida na kanka, kuma gidan na ƙawa. Duk duniya ba gida irin gidan aljanna. Allah zai baka kyauta. Sannan Allah subhanahu wataala zai baka mala'iku guda bakwai. Wayannan mala'ikun yaranka ne masu nuna ma waje kaza, waje kaza, waje kaza. Akwai itacen duba, Allah ya ƙirƙire shi biyadul qudrati, da hannun ikonsa. Idasa shi a cikin jannatul firdausi, aljanna Annabi Muhammad. Amma Allah sai sa duk wani gida na aljanna wannan ice na duba sai ya maka rana ya leƙa kowane gida. Ganyen guda ɗaya na wannan duba ɗin ya shigo gidanka, to sai aka ji gwanintar da Allah yi. A jikin ganyen akwai kududdufi, ba irin wannan kududdufin ba, wajen wanka kenan. A jikin wannan ganyen akwai kayan fawakiha, su inibi, su tufa, su ruman da makamantansu. A jikin wannan ganyen akwai farfajiya farfajiya da Allah ya ƙera a cikin ganyen. Akwai ruwa ina gudana ta ƙasansa. Wannan ruwan gashi nan na dabino, wannan ruwan na zuma, wannan ruwan na nono, wannan ruwan na giya, wannan ruwan na ruwa. In ka ce zan sha giya, ka kaɗa shi ta kwamfato giyar ce kawai za su fito. Kana faɗa ruwan sai dare kansa, sai ya turo ma giya sai ta ɗauka. Haka Allah ya tsaro ma kai ɗan aljanna. Da Allah me za ka bai Allah? Gwargwado kai ta biyayya, kai ta biyayya daidai gwargwado, ka riƙe masa Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullah alaihi salatu wassalam. Shi sa Allah ce ita alkiyama ma me za mu ci da ita? Za mu tashe ta ne dan kai. A ranar ma dan a san taka ce ba wani mala'ika ko annabi da zai tunkaran da magana. Ai muna ji mawaka suna cewa a je gun annabi wani, sai ya ce ku tafi gun ko ba ka ke ai ga Allah na su je gun sama. Saboda ranar ba ta ci bace ta annabi. To kaga wannan Allah ya wannan, mu kuma al'ummarsa ba daɗi za mu ji ba. Mai ta mararin annabin muna shauƙinsa, muna ƙaunarsa. In ma ka ji ba ka da shi, to roƙi Allah. Roƙi Allah ya sa ma san annabi. Ka kiyaye kuma, saboda ba a so ka je gaban Allah ba san annabi irin san da Allah yake so ka yi wa annabi. Kaga sai a samu matsala. An gane? A cikin aljanna idan mutum ya shiga aljanna, kana da uwa za ka ganta in ta shiga, kana da uba za ka gan shi in ya shiga, ƴan uwa uwa ɗaya ko uba ɗaya duk za ka gan su, ƴan unguwarku abokanka duk akwai. In ka ga baya nan to inna lillahi wallahi ko an tabbata wa ka ga wuta wa kyau. Amma wallahi duk wanda ka sani a nan duniya in ya shiga aljanna za ku shiga aljanna. Kuma akwai dandalin da Allah ya ware wa ƴan aljanna ranar Juma'a, za a haɗa nan kowa. Amma in babanka ya je kai ma ka je, to ba a zama babanka yake ba. A dai a duniya ya zama babanka kuma an rabu lafiya, kuma an zo nan ma gashi gidanka daban nasa daban. In baka je ba ka da zunubi, in bai zo ba da zunubi. Ba wani haƙƙi da yake na uba a kanka aljanna babu shi. An ruguje wannan. Kuma sannan in yaro ya mutu kamar haka to ba zai girma ba, haka za a bashi. In ɗanka ne zai zo ya kama ziyara, ai akwai aljannar yaran daban. Duk wanda ɗansa ya mutu yana yaro ɗan, Allah subhanahu wa ta'ala kai uban ma kai munna, Allah ce na baka na ƙwace ina yaro lokacin da kake son sa na ƙwace shi. Wannan kwacewar aljanna bi na baka. Kai da baka sani ba. Haka Annabi Muhammad ya ce yaron ma a ran alkiyama shi zai zo in Allah ya tattara ƴaƴan masu imani sai ce udkhulul janna, ku tafi aljanna. Qalu ya rabbana hatta tadkhula ummahatuna wa aba'una. Allah ka shigar da iya maza da mata. Allah ce udkhulu antum, ku je ku shiga aljanna da aba'una, mu ba wasan aljanna sai da iyayen. Sai Allah ce udkhulu antum wa aba'ukum aljanna, ku je ku shiga da iyayen naku aljanna. Yaro ƙarami kai uban kana can kana fafata da bala'i da musiba, rana ta jijita ka, baba ka ina za ka je ka bi shi, shi zai tsallake da kai sirati miƙa mala'iku ka ɗau satinke a baka, yana kai ka dama za su duba su eh an kashe mai yaro yana ƙarami, Allah alƙawarin za a baka aljanna. Wannan yaron shi ba dan shi ba ba da baka escape ba. Eh, to ka ji yadda ake. Saboda Allah ba tilas dole mu al'umma annabi mu rinka jin daɗi muna shauki da abin da Allah ya mana ba. Wallahi ba al'umma ƴar gata ƴar shagwaba a fada Allah kamar al'umma annabi Muhammad. Komai muke so Allah ya ba mu shi. Komai muke so. Allah ya saka mana istighfari, ya saka mana hailala, ya saka mana salatin annabi, ya saka mana karatun Qur'ani. Duk wanda kai kuma ba, duk wanda kai sai Allah ya rantse zai ji nauyin ima hisabi ran alkiyama. Mu kaɗai aka yi wannan al'ummar. An gane. Sannan idan ka shiga cikin aljanna, an gane, duk wasu abubuwa da baka zaton za ka same su a aljanna akwai matashin kanka na ka da na ƙafa na demon ne Allah ya ma. Demon, ka san demon ai, amma ya fi su kamfo laushi. Tubus. Ga Allah, ga katifa manya-manya da Allah ya shi Allah ne kirkire ta da kumfure gono. Ya ma mayafai, ya ma kofuna na ruwa, ya ma duk wani abu na jin daɗi da ka sani, duk akwai shi a cikin aljanna. Abin da babu aljanna kawai wahala. Ba wahala ba azaba aljanna. Kullum ni'ima ce take tashi ni'ima. In Allah ya ka ziyarar dandalin ranar Juma'a yana tara duk bayansa Allah. Sai ya turo annabawa da manzanni da mala'iku a cika. Sai Allah ce duk wani ɗan aljanna izo gun ya tsaya. A zo a cika a cika. Allah ce Jibrilu ka sanar. Ni ne Allah da na rufe kaina bayina na ce ba za su ganni ba haka za su bi ni. Suna so ba sa so. Ɗan uwa a dage. Kajin da Allah suna so ba sa so haka za su ɗau buta su yi alwala ana buku-bukun sanyi ka tura mayafin dan wa dan wancan Allah, dan wa dan sakamakon nan, dan wa dan tashin da zai maka. Allah yana kallon abin da kake masa. Ba dole kai kuma ka tsaya ka nutsu ba. Kai wa Allah wannan, so shi ne Allah yake cewa na rufe kaina ba ku ganni ba kuke bauta mun, ba ku ganni ba kuke tsoro na, ba ku ganni ba kuke kwaɗayin rahamata, kuke kwaɗayin albarkata. Jibrilu sanan zan fito Allah na su gani. Allah ya fito Allah a tinkin zatinsa. A cikin kowa ya buɗe ido yana so ga Allah. Ta bayyana la ilaha illallah. Sai a faɗa sujada gaba ɗaya. A ta tsarkake Allah sai ce ku dago yau ba wata sujada ne. Ni ne Allah da na ɓuya yau gashi kun gani ni ne dai ubangijin kun gani yanzu. Allah Allah ka sa da mu a wurin. Allah kun da daɗi ba. Ganin aljanna har ya ba aljanna daɗi ganin Allah ɗin. To ba dole ba Allah ka tsaya kai ka nutsu ba kullum Qur'ani na gaya wa Allah yana cewa zan tashi a kiyama, zan tashe ka, zan ma kaza, zan ma kaza, sai ka ji abin kamar wai sai kiwon ta same ka kuma magana ta kare. To kullum ake so musulmi ya tsaya ya zauna da Allah lafiya, ya zauna da Qur'ani lafiya, iyayenka, makota, abokai ka zauna da su lafiya, ka rabu duniya salin alin ka huta. Saboda duk waɗannan akwai abubuwa a kansu da yawa. An gane? Na gaya muku an baka gida 50,000, kowane gida ɗaya akwai ɗaki 50,000, kai kaɗai fa. Kuma na rantse da Allah annabi da ya shiga aljanna ya fito sa in ce Abubakar ce ina Umar ce gani ice wallahi ban yi zaton a duniya akwai ɗan wuta ba saboda yawan aljannar da na gani. Ko duniya ta shiga kaf a ce duk duniya ba kafiri ba mushriki, kowa Allah ya bashi aljanna da ya tsaro, wallahi sai duniya sai aljanna ta saura, waɗanda ta saura ma ba a shige ta ba. Shi sa annabi ce anya za a shiga wutar nan kuwa. Allah to ai ya ga in shi Allah kalli fa a baka kai ɗaya gida 50,000 gidan gol, kalli gol yanzu ko wani abin ne ya zama gol a yanzu ba wa wasa za a daka ne na mai ƙarfi zai bunga To gwal ne wannan zama daham yanzu zai nawa? To bari a ce gidanka gaba ɗaya sama da ƙasa da Allah ya maka. Na rantse da Allah benen Adam hawa 1000 ne. Adam ba benensa kawai matattakala hawa 1000, Allah gafarta mala. Daga wancan sai wannan, daga wannan sai wanda ya kera kawai Allah ya ce kun ya zamo. Kaga ba za ka yi tunanin faɗuwa ba. Ba ɗauke wuta. Wutar a fadar Allah take tasowa, kowa ta yi waya. To yaushe wuta za ta ɗauke? Ko za ta ɗauke? Ga masu wutar saboda Allah, Allah wannan to ai ita aljanna wata irin ni'ima ce, wata iri. Allah ka mana rahama. Ɗaki 50,000, kowane ɗaki ɗaya Allah ya jera ma gado gado 50,000. Kowane gado akwai katifa 50,000. Sai ka ji abun kamar albara. To Allah ya saka dace kun ku zamo fa yakunu, sai su rinka zamowa yanda shi Allah yake so a zamo. Shi Allah ba haka yake taɓa ba. Ai sai yanzu ba a san shi ba. Ba a gane ma tsarinsa ba. Shi sa idan wasu Allah ce zai abu sai su rinka hararo wani ɗan abu haka. Wanda ko duniyar nan aka ce Allah ne ya kirkire ta, kawai ka tsaya ka yi nazari a kansa ya za ka ci. Eh, bari a ce ƙasa ta ɗaya ta bakwai, a ce sama ta ɗaya ta bakwai, a ce ga halittu na ci barkatai. Ai a nan ma sai ka tsaya kai in ma baka san Allah ba, a nan karanci Allah, sallama masa. An gane? Ga matasan kai ɗuma-ɗuma na ƙafa da ga gwado da Allah ya halitta. Kala-kala, kuma duk gwadon cikin aljanna kowanne akwai wayarin a jikinsa. Wannan kana kwanciya ka tana sai ɗan daga kaka. In ya daga sai rinka lilo lilo. Allah Allah wallahi lilo yake akan gadon aljanna. Annabi ce na ga wani gado a aljanna yana da mayafi, mayafin in ya ɗaga mutum a ciki sai mayafin irin da haka jijjiga shi ina kai kawo. Wani kana so kai bacci kawai kamar yaro ƙarami. To ka ga mashi gobe kai ba. Allah ya mu dace. Ai sai ake son dacewar. Sannan Allah subhanahu wataala bayan ya baka komai ya baka, ai a ce ma ba za ka cuta ba kawai yaya. Cutar ma Allah tattara addurru ike, ai mala'ika ne durru din, ai mala'ika ne, duk wata cuta duniya tana jikinsa. In Allah yana so a cuta sai ce ka da bukabukanka sai ka kaɗa kawai shikenan. Sai ya dan buka shi ƙarar yawa na Allah mura nake. Allah kuwa haka annabi ce duk wata cuta ta duniya tana cikin wannan durru din. Ka gani cuta ɗaya ce ba ta da magani duk duniya, tsufa. Tsufa shi izo ya zo kenan. Eh, Allah ya sa mu dace. Sannan kowane ɗan aljanna ɗaya Allah ya baka matan aljanna da kaji ana faɗa hurul aini. Ka gane? 50,000. La ilaha illallah. Allah ka mana rahama. An baka duk wani ɗakin ka akwai, kuma in kana can sai ka kana tare da wannan, in kana can wata irin sifa ba Allah yake ba mu. Wallahi wata irin sifa ce har yanzu ba a gano ta ba. In kana gun wannan to sai wannan matar kana tare da ita. In kana gun waccan aljanna waccan ma sai ka kana tare da ita. Ko 50,000 din muke rarraba? To in ba haka ba ni da ke ganta wani irin tsari Allah ya yi. Shi sa ake so mutum ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ya samu. Annabi Muhammad ya ce da ije aljanna ya ga matan da ake ce musu hurul ain, da ya dago su Abubakar, sai ce da Abubakar ku daure a daɗa riƙe Allah. Allah ka aiman wasa, baya son wasa ga bawansa, ka girmama shi, ya ƙinin zuciyarka ya tabbatar da girman Allah. Yace ya tanadi abubuwa Abubakar. Yace duk abin nan da yake ɓaɓɓata mutane rai mata da su, Allah sai ya tanadi matan. Kuma in aljanna aka zuba aka zuba, sai Allah ya kirkiro mata ya kirkiro maza da kumfai kuna a cika aljanna da ki cika. Wuta kuma ga iya wanda aka sa, in Allah ya fusata sai ɗau kafarsa sai ɗora akan jahannama. Shi Allah sai ta rinka kaka kaka da kafarsa take ba ba kyau. Shi ba Allah ban bala'i ya bala'i ba kyau Allah. Allah Allah wala ka annabi Muhammad ya fara, ai kowa san wannan hadisin.
Gaskiya ne.
Wuta ba ta cika sai Allah ya ɗauki kafarsa ya sa ta naɗe ta haɗe wutar ta matse ta, saboda ba zai kirkiro ni ba sa kawai ƙona shi ba.
Gaskiya ne.
Ka mu bayan Allah da annabi ya ɗauko ilimin gaba ɗaya na fada izo tun kudu al'ummarsa. Ba wannan za mu ta karɓa muna izina da shi ba. An baka mata 50,000.
To ba rahama ba ce? Waye shirya ma?
Allah.
Ai shi Allah da ya shirya ma ya san jin daɗin da za ka yi. Ba ya sa shirya maka ba?
Gaskiya ne.
Ka gani? Shi sa tilar dole mutum ya tsaya ya nutsu, wallahi ba Allah. Idan ka shiga cikin daren nan ba bacci ake ba. Awa ɗaya tak in ka tura Allah ta isa. Kai istighfari, kai halala, salatin annabi, na burbun nan, ka rinka gungura goshin ka ƙasa kana tsarkake Allah, ka gama ka ce Allah ga abin da kake buƙata, shikenan magana ta ƙare. Allah ka samu dace. Yasa to kullum ake so in Allah ya ɗauko kisar wasu mutane da aka halakar da su bujirarru, to idan Allah ya ce kai kunnen ka iji ba, waɗancan ba su ji ba ne aka yi musu haka. An ba su aya, an ba su aya, ba su ga wannan ayar ba. To mutum bai ga aya ba, azaba sai ta ishe shi. Me yasa duk al'umman ba wannan halakar da su aka yi? Duk halaka suka yi. Mutanen Annabi Shu'aiba sun halaka, na Annabi Musa sun halaka, na Annabi Lutu sun halaka, na Annabi Ibrahim shashe su suna baru sun halaka, duk an halakar da su ba. Amma al'umma Annabi Muhammadu ba a taɓa halakar da su ba.
Gaskiya ne.
Duk laifin nan da suke wa Allah, rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana. Annabi ya ce ya Ubangiji, rabbana la tu'akhizna in nasina, Allah kar ka da mu in mun ma sabo akan mantuwa. Sai Allah ya ce to ba za ta ke ku ba.
Mun gode.
Ki sa ka ji yanzu abin da kai bisa mantuwa sai a ce annabi ce ba komai, ni da Allah ya ce ba zai riƙe ku ba.
Gaskiya ne.
Da azumin nan da rana sai ka ci abinci.
Na.
Sai da ka cika ƙoshi wani ce kai Ramadan ka ci, wallahi na manta. Sai ka kuskure bakin ka, azumin ka ina nan, ko bayan sallah ma ba za ka rama ba.
Na.
Mu kaɗai ake wannan alfarmas. Ba alfarma ba ce? To ya ce kuma rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltu alal lazina, Allah kar ka dora mana alkawari irin wannan ka dora wannan sarautin gabanin wannan da ba su ɗauka ba, halakar da su Allah ya. Duk kaga irin waɗannan annaba, in ka lissafo annaba, wallahi annabawan da suka sha wasu guda uku ba, wanda suka ƙetare da al'ummar su salin alin wasu ƙwaya uku ba, duk an halakar da mutanen su. Amma al'ummar annabi kalle ta, kalle yawanta. Kuma na sha gaya muku, aka ƙirga al'umman annabawa gaba ɗaya ba za su je gaban Allah da mutum miliyan 7 masu imani ba. Kalli al'umma annabi Muhammad. Kowa, amma annabi ya kalli al'ummar ne ya ce wannan ya shiga aljanna sai wanda bai da imani na ƙwayar zarra. Jiwa, ka koya ya. Kaga annabi ya gyara mana hanya, ya wanke mana abin da ya rage kawai mu riƙe mu tafiya.
Na.
Allah ka sa mu dace. Na'am.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Ida to Allah ya ce an gane.
Na.
Na'am. Na'am. Na'am, yawwa. Allah ya ce wannan ƙasa da kuke ganinta, wa milatul ardu, Allah ce za a ɗauke wannan ƙasar wal jibalu da duwar watsu, fadukkatan dakkatan wahida, a niƙe duwatsun kamar fulawa haka za su koma.
Na.
Dutse ya zama fulawa, magana sa bata ƙare ba. To Allah ya sa dutse ya narke ya koma fulawa, ya kai mutum. Wannan fa Allah yana gaya ma in alƙiyama ta zo ne har ka je wa'annan. An gane. Ita sama ai ita ƙasa a naɗe ta, a ajiye ta kamar tabarma za a naɗe ta. Tun daga ta ɗaya har ta bakwai abin da za a bari a ƙasa ƙura. Wa mata ta tsara da ƙur'ani faɗa, wannan tsara ɗin ba ƙura ba ce?
Na.
To ita kaɗai ake bari tana hayaƙi yamyam, saboda Allah zai ɗauko wata rana da ake ce mata yawmal tagabuni, yawmal haƙati, yawmal zalzalati, yawmal qari'ati, yawmal waqi'ati.
Na.
Duk sunayen ta wajen 300, duk bala'i ne da musiba. Shi yasa ka tanade ta kawai, dole za ka je ta. Annabawa sun je, mala'iku sun je, rana da wata ba a nuna kusan kusa su ga su. Sun kaskantar da kai haka sun nutsu. Ka a ce ke aka ce ki fito ba ki fito ba. Ita kanta rana a tafe ta yi mata azaba. Kai wata aka ce ka fito kai jinkiri. Kowanne mu ne fa kawai fa muke ɗan kangarewa. Wallahi su wa'ancan aji ne da su.
Na.
Kullum fa, kullum fa rana, wata, taurari, dabbobi, bishiyoyi, tsuntsaye, duwatsu, kullum kuka suke in juma'a ta zo. Annabi Muhammad ya ce mu kaɗai ne muke tafiya inda muke so. Wallahi idan wannan awar ta shigo, duk dabbobi, mala'iku ma nutsuwa suke haka, suna istighfari.
Sai ta zige sannan a huta, amma kai sai ka ce a wai ga mutu. Wallahi kuwa Allah haka ake yi. Mu kaɗai ne kamar mun da mu ake ma. Wannan juma'a, in juma'a ta zo ba, rana ce wata iri. Kowa nutsuwa ake a cikinta. Ga ta da falala, ga ta da albarka, ga ta da daraja, kuma amma ranar azaba ce. Tunda a ranar duk wata azaba za a yi, rabon aljanna a ranar za a yi, rabon wuta a ranar za a yi, hisabi a ranar za a yi. To wata irin rana ce. To Allah ka samu dace. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a naɗa wannan ƙasa, duwatsu a dake su duka wahida. Allah ya ce guda ɗaya su koma kamar ƙasa libis. Subhanallah, na'am.
فيومئذ وقعت
Waqi'a. Allah ya ce wannan rana ce mai afkuwa za ta afku, ita ce alkiyama. An gane, kuma ita ce gaskiyar Allah, ita ce gaskiyar annabawa, ita ce gaskiyar manzanni, ita ce gaskiyar mala'iku, ita ce gaskiyar masu imani. Saboda ita alƙiyamar in aka baka a nan duniya, ai me za ka ci da ita? Ai waccan ɗin da Allah ya ce ya tanade ta, ga tsare-tsaren ta, to ita ba za a je kanta. Kuma in an zo hisabin nan an saka shi, kowa ya san yadda ake. Abin da ka aikata kamata dinu tudanu, yadda kai addini haka addini yake, kamata zara'u tasiru, abin da ka shuka shi za ka girba. Ba za ka shuka gero ka je ka tada shinkafa ba. To ka san wannan, duk abin da ka aikata mai kyau ko mara kyau za ka je ka tada shi a gaban Allah. Allah zai iya kiyaye rayuwarka gaba ɗaya, amma sai ce raqibu atidu, ku je ku kula mun da shi. Abin da ya aikata mai kyau ko mara kyau, ran alkiyama ku kawo fayil ɗinsa. Kowa nan haka yake balagagge. Kai goma sai ka tsaya ka nutsu ba, sai ka tsaya ka nutsu. To shi sa Allah subhanahu wataala ce a ranar mai afkuwa za ta afku, mai ce ita ce alkiyama. Na'am.
وانشقت السماء فهي يومئذ
Wahiya. Allah ce wan shaqatis sama'u, wannan sama za ta yi ƙara daram, ta kece, ta zuba ƙasa, mala'ikun zuba. Allah ce mutu, duk ku mutu. Shi sa Allah bai bari. Kuma na taɓa gaya muku abu takwas Allah yake bari. Yana barin aljanna, yana barin wuta, yana barin lauhu, yana barin kalamu, yana barin alkursiyu, yana barin al'arshi, yana barin Sidratul muntaha, yana barin ajanabin zambi.
Na'am.
Ƙashin tsatso, wani ƙashi ne a nan. Allah ce ba za mu murmusar da shi ba, haka yake, haka ke zama a kansa tsakiya. Allah ce komai za mu zazzage shi, amma ban da wannan. Za mu ruwan mani adadin wannan ƙashin zai ɗiga a ciki, ta nan za ka tsoro. Kowa ta nan zai tsoro. Ruwa Allah zai na mani a kafa al'arshi, adadin ku adadin ruwa, maza da mata, manya da yara, kowa sai ya tsoro. Iyakan kawai sai ka fito haka cikin ƙashi. Shi sa Allah ce miqdaruhu 50 alfa sana, za a shekara 50,000. To shekara 50,000 ɗin waje mai guda 50, kowane ɗaya shekara 1000 ake. In ka fito daga bakin kabari za ka yi shekara 1000, Allah bai kula ka ba. Amma wannan Allah ya bashi wannan shekara 1000 ba ta kai sakan ɗaya ba ma. Tun ni ka fice ma kana cewa an ce za a tsaya a kabari shekara 1000, ina kabari? Eh, ka gama shi. Yawwa, to ya danganci da shi matsayi matsayi ne, tafiya tafiya ce a gun Allah. In Allah kana jin girman sa, yana ganin girman ka. In kana jin magana Allah, yana jin magana ka. Haka shine ka'idar tauhidi na Allah. In ka bijire ma, zai bijire ma. To ka ji yanda yake. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce na'am. Wan shaqatu sama'u, sama za ta tsage, wa fahiya yawma idhin, a wannan ranar wahiya, mai rauni ce ita ma sama. Allah subhanahu wata'ala ya yayyaga ta, mala'iku na waje waje a shashin sama sun sako ƙasa, tun daga sama ta ɗaya har ta bakwai sai Allah ya lalata ta, raga raga ice mata. To ka ji ba, kai mutum ba dole ka ji tsoron Allah ba. Rugugin da Allah zai ballo a sama, ka ji dutse a yi sama, ƙanƙarar sama. Wallahi annabi sa ya ce da Allah zai ballo ƙanƙara ta faɗo ƙasa, ba inda za ta tsaya. Saboda girmanta Allah zai ruguzo ta, idan ta duk ta faɗo kan mala'iku. Haka ba Allah yake. Sai ya koma asalin la ilaha illallah, sai ya rasa duk komai. Sannan yanzu mai wannan sifa ya dole ka tsaya ka ji tsoronsa. Kisa an Allah yana gaya ma ga fa siffa ta, ka kula, ba siffa ce irin taku ta 'yan adam ba, ko ta mala'iku, ko ta annabawa, ko siffa irin ta dabbobi.
Ko ta manyan tsuntsaye, duk ba haka tsarin Allah yake ba. Shi sa ake siffata ma alƙiyama ma ga yanda za a yi mata. Na'am.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ
Samaniya. Allah ce wal malaku ala arja'iha, mala'iku tana kan sasanninta. Waɗannan mala'ikun daga cikinsa wanda suke ɗauke da al'arshin Allah. Wa ya hamilu al'arshin rabbika, ya annabi Muhammad, a wannan ranar mala'iku za su ɗauko al'arshin Ubangijinka. An gane, fawqahum, a saman su, yawma izin samaniya. Allah ce sau takwas ne ma mala'ikun da za su ɗauki al'arshi. Al'arshin Allah ba a gane girmanta. Annabi da idawo daga miraji yake cewa Aliyu, ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, na je na ga al'arshin Allah, ba a iya gane girmanta, ba za ta subatu ba. Yace amma da za a ɗauki duniya dubu so dubu a sa ta a cikin alkursiyu, alkursiyun, an gane, kalli ba, sai ta mai da ita kamar babu da akwai. A ɗauki duniya dubu so dubu a ɗora ta alkursiyu, sai ta bata ma akan alkursiyu saboda girman alkursiyun Allah. Annabi ce ita kuma al'arshi kafa ta takwas, da za a ɗauki alkursiyin dubu so dubu a sa ta kafa ɗaya ta al'arshi, sai ta bata a ciki. To ya sauran ƙafafuwan, ya gadan, ya mai gadan? A dole ka tsaya ka nutsu, kai bawan Allah. Kullum abin da ake gaya ma ɗan nutsu, saboda mai can ɗin tafiyar tafiya ce. Eh, annabi ya ce as-safar ba'idu, tafiyar da nisa, wal hamlu saqilun, kayan fa da nauyi, wal hakimu rabbil alamin, mai hukuncin Ubangiji kowa ne. In ya ce kai ba cewa yaushe, Allah ne shi ba zalunci, abin da kai da shi za a yi ma. An gane, shi ne Allah ya ce masu sau sawunta guda takwas ne na.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم
Khafiya. Yawma izin tu'baruna, Allah ce a wannan ranar ku bayina za a bujiro da ku gaba ɗaya, mata da maza, kowa tsirara. Ƙwara ƙwara ma wanda yake yawan sadakar kaya. In kaga mutum makocinka ne, wandonsa ya yage, rigarsa an fafface ta, ka samu kaya masu kyau, ka kiransa kai da shi, ka ce ya gafarta malam, ga wayannan, wannan kuma a ɗan yi ce ba ne, ka bashi. To annabi Muhammadu ya ce wataƙila in kana wannan zaka tashi da kamfai. Ka san kamfai? Ɗan ƙanƙanin wandon nan na yara da ake sawa. Da to zaka tashi da shi in ka zamo kana wannan. Sannan da wanda yake sadakar ruwa. In kana yawan sadakar ruwa, kai kiran mai ruwa, da Allah zuba a nan kowa ya sha saboda Allah. Kamar yanzu zamanin azumin nan, suka zo fiye wata leda biyu uku ne ka rarraba, ka ce ga nan saboda Allah ne tafiyar ka. Ko na ranar ana sanyaya ma ita, Allah ya turo maka da wandan da zaka sa, ma'ana ka ganka da wando kawai. Yawa, da kuma ciyarwa abinci da azumi ko ba da azumi ba, ko mutum ɗaya ka daure ka ciyar. Ce wannan zo ka zauna ka saboda Allah yana jin yunwa, ka fitar da yunwa daga gare shi. Ka ba shi ci ka ce je ka saboda ina na gode kana aka tafi. Amma da wani abu ka ƙara mai tafiyarsa kawai. Shi Allah ya ga dan shi kai wannan abu. Ranar in ta zo, annabi ya ce za a sauƙaƙa ma, za ka samu wasu abubuwa da za ka sa a jikinka, ko wando ko ƴar riga. Musamman ma dai sarawi da annabi ce. Sarawi da kasiri, wando gajere, shi za ka sa a ranar. To kaga shi kenan. Allah ya samu dace. To shi ne Allah subhanahu wataala. Na'am.
أما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Ya to wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda littafinsa ya zo masa a hannunsa na dama, ya ga an danƙa masa, ya kai ba ka ya dace. Malaku marhaban bika, marhaban bika. Allah ya sa an ɗau littafinka na dama, an danƙa ma shi a dama, za ce to tafi can. Komai zai zo ma da sauƙi in Allah ya ma wannan. To kuma dama babban abin da ake so Allah ya ma wannan abu. Fa yaqulu, sai ya ce ha umu aqra'u, ice ƴan uwana da muke tsaye a nan, Ku karanta mun littafi na kun gan shi. Kamar tsokana ba tsokana ba. Kun gana ku karanta ku ga me kuka ga ansa. In aljanna jannatu adn zai ka sa jannatu adn. In na'imu ce na'ima a ciki. To sai ce ha'u ku karanto mu ƴan uwana na jikina, ku karanto ƴan uwan fa na tashin, ba wai na uwa ɗaya ko a'a, kawai mun tattashi ne, ni na tsallake na ba mutum ku ko karanta. Kaga shi kenan. To ai kaga abin da ake so kenan. Allah ka sa mu dace. Ku karanta min kitabi ya littafi na
إني ظننت أني ملاق
hisabiya. Ita inni zanantu, dama ni na tabbata anni mulaqi hisabiya. Na san wannan littafin na hisabi, wallahi na san sai na haɗu da shi. Shine yaƙini. Mutum ya tabbatar da fa abin da annabi faɗa za a yi masa an masa. Kai ka rinka watsar da maganar kana ganin kai ka je ranar ba haka ba ne. Kaga shi wannan da Allah subhanahu wataala yake siffata mutum ɗaya daga cikin al'umma annabi ga abin da zai zo ya faɗa. Kuma ce dama ni na san zan haɗu da wannan ranar. Kaga ya yaƙini, kuma dama abin da Allah yake so kai ne kai yaƙini. Allah ka sa mu dace. Na'am.
فهو في عيشة
Radiya. To kaji wannan yana cikin wata irin rayuwa yardajjiya wacce Allah ya bashi. Na'am.
في جنة عالية.
Aliya. Ina cikin aljannan na madaukakiya wacce Allah masa alƙawari, to gashi ya ganta. Shi yasa ake son kai yaƙini. Yaƙini ya fi komai. Rashin yaƙini shine matsala. Kuma rashin yaƙini shi yake sa saba Allah. Idan mutum ya yaƙinin Allah zai sa shi a wata ko aljanna, in an ce ya saba can ba zai saban ba. Amma in ba yaƙinin kawai sai kwaɗa su. Ije can ya barna, izo ne ba Allah, ije can haka ake. To haka ko ba a san sa. Ka zaɓi ɗaya tak kawai. Ka bi Allah in matsala ta zo ta tuba, kullum ina faɗa haka Allah ya ce a Ƙur'ani, haka Annabi Muhammad ya faɗa. Kai ƙoƙari ka tuba. Shi Allah bai ce dan ka saba ba zan karɓi tubanka ba, zai karɓi tubanka. Ka ji yadda Allah ya ce yana cikin rayuwa yardajjiya wanda Allah ya yarda da shi. Ka san yarda da Allah yi maka ya fi ka shiga aljanna. Yarda Allah ta fi aljanna. Ka san dalili? Da Allah ya ce ku shiga aljanna, amma ga wani abu nan kar ku yi, to wallahi sai an fita daga aljanna. Da ɗaya ɗaya da ɗaya za a rinka zara mutane. Amma da ya ce na yarda, to wannan yarda wai har abada Allah ya kai ba kai ba laifi. To shi ne dalili. Na'am.
قطوفها دانية.
Kufa Allah ya ce nonukan kayan lambunta daniya gashi kusa kusa da kai, sai abin da dama. Ga inibi, ga tufa, ga roman da makamantansu a lambu. Allah ce kowanne kusantowa zai da kai, ba kai kai haka a'a. Kuma ganyen aljanna ɗaya ba za ka taɓa ganin ya faɗo ba ƙasa a gidanka ba, ya faɗowa. Wanne ya dasa ta ya bata wannan tsarin Allahu. Idan ka zo kana so ka ci, Allah ce sai ka kusanto dab da kai kawai, sai dai ka tsinka ka ci, ko ba rubabbe, ba mai tsami, sannan ba ɓawo a cikinsa, sannan cikin lukun ike lubiya ne, kana ci kunnen kai na motsa. Eh, Allah wallahi to ba Allah ne shirya wa ba, shirin na Allah ne ai. Eh, na'am.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام
Khaliya. Kulu, Allah ya ce to ku yan aljanna ku ci, wa sharabu ku sha, hani'an ya ishe ku, ku murna, ku farin ciki, ba cuta a jikin ƴaƴan itatuwan da muka ba ku. To kaji duk abin da ya shafi kamar na faɗa ko tsami ko wani abu duk babu a ciki. An gane, kawai ni'ima ce ga ta nan. Allah ce bima asalaftum, sai da abin da kuka gabatar fi ayyamul khaliya, a kwanukan ku da ku shige muku a duniya. To kaji kwanukan da ya shige ma a duniya kuka gabatar da aiki mai kyau, to annan kwanukan Allah zai saka muku da aljanna a ranar kiyama. Allah ka samu dace. Allah ya taimaka.